Na bakwai shine mutum ya ainihin wato saka a jikinsa cewa Allah mai biyan buƙata ne. Kada ya dinga bawa Allah zaɓi, ma'ana yana tunanin abin kamar ba mai yiwuwa ba ne, kuma ya zama yana mai tsantsar gaskiya wajen roƙon Allah da neman biyan buƙata a gurin Allah. Saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa cikin hadithi ingantacce wanda Imam Bukhari da Muslim da Ahmad suka rawaito shi, al-Imam al-Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Sunan Abi Dauda. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya ce: "La yaqul ahadukum idza da'a Allahumma ghafir li in shi'ita." Kada ɗayan ku ya zo addu'a ya ce: "Ya Allah, in ka ga dama ka gafarta mu." Yau ai ko dan adam ka je gurin sa ka ce: "In ka ga dama ka taimake ni," wallahi ba zai taimake ka ba, saboda akwai rashin kunya a cikin maganarka. Haka ne ko ba haka ba? Akwai rashin kunya da rashin ladabi. Kana ce masa: "In ka ga dama taimake ni, in ka ga dama ba ni, in ka ga dama kar ka ban," wallahi ba zai saurare ka ba. To ballantana Allah ka ce: "Allahumma gafirli in shi'ita," Allah in ka ga dama yi min gafara. Manzo Allah ya ce kar ɗayan ku ya faɗi wannan. Ya ɗauki matsalar da girma, in ji Annabi Muhammadu. Ya ɗauki lamarin ba na wasa ba, ya rankwafe, ya ruguje, ya takwarkwashe gaban Allah, ya nemi biyan buƙata ta gaskiya, ba maganar kokonto ko tunanin zai samu ko ba zai samu ba. Kar ya wannan, kada ya saka wannan a cikin ransa ko misƙala zarrati. Ko wanda zaka ga suna addu'a amma ransu na gaya musu cewa ba za su samu biyan buƙata ba, wallahi akwai su. Ko dai saboda wani abu da suke ganin sun aikata na laifi, wannan ta sa suke ganin kamar ba su kai Allah ya karɓa musu addu'a ba. Allah kuma bai son haka. Allah ya fi so ko kana da matsala ka kai mar damuwarka, kar ka damu. Shi ne mai yaya matsala, shi ne mai yafewa, shi ne mai kankarewa, kuma shi ne mai biyan buƙata. Kuma shi ya ce ka kira shi zai amsa maka. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Saboda haka Allah bai son ka dinga cewa: "Allah, in an ga dama a taimake ni, in an ga dama." Ko dan adam kaiwa haka, wallahi watsar da sha'anin ka zai yi. Allahumma arhamni in shi'ita, Allah kai min rahama in ka ga dama. Annabi ya ce kar ku gaya wa Allah haka. Ya ce domin Allah Maɗaukakin sarki bai son haka, yana so ka girmama al'amarin, domin ba wani abin da ake wa Allah na tilas, ko ba wani abu da Allah yake ganin sa na kyama in dai cikin addu'a ne da neman yayewa a gurin Allah. Ya faɗa a cikin wani hadisi har ila hazal yau, wanda hadisin al-Imam al-Hakim an-Naisaburi ya fitar da shi, Imam Tirmidhi ya fitar da shi, a haka Imam al-Munziri a cikin at-Targhib wa Tarhib, kamar yadda Malam Albani ya inganta shi bi shawahidihi, da hadisan da suke goyon bayan wannan hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba." Ku roki Allah kuna masu sakankancewa Allah ya karɓa kawai. Ka ji a ranka daga ka gama. Shi yasa za ka ga magabatanmu na da in suka yi addu'a, suka yi addu'a, suka yi addu'a, malam, in suka yi addu'a, suka yi addu'a, suka yi addu'a, suka shafa, malam, sai mutum ya ji wani sanyi a ransa. Menene wannan sanyin ke alanta mar? Shine kamar abin da ya roƙa ɗin nan an gama bashi, sai ya ji kawai ransa ta yarda an bashi. Wallahi yasa suka rayu cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, saboda suna da kyakkyawan yaƙini da Ubangiji. Amma mu yanzu duk an raba mu da Allah, an haɗa mu da wasu kartun banza, malam, muna ganin kamar su ne masu biyan buƙata. Duk an raba mu da Allah, mun watsar da Allah, an haɗa mu da wasu ƙarti, su ne muke ganin su za su yaye damuwa, su za su kawo sauƙin rayuwa, su za su yi kaza, su za su yi kaza. Da haka Annabi ya ce ku roƙi Allah kuna masu sakankancewa ya karɓa. Sai ya ce: "Wa alamu anna Allah la yaqbalu du'a min qalbin ghafilin lahin." Ku sani Allah maɗaukakin sarki baya karɓar addu'a daga zuciya gafalalliya rafkananniya. Ma'ana kana roƙon Allah amma zuciyarka ma ba a gurin Allah take ba. Kana addu'a amma zuciyarka ba ta riya ma cewa za a baka. Allah, manzo Allah ya ce Allah baya karɓar addu'a daga irin wannan zuciyar. Ana so ka kusanto da zuciyarka zuwa ga Ubangiji. Shi yasa mai Ahlar ya ce: "Almusalli yunaji rabbahu." Mai sallah ko mai addu'a, domin as-salatu tana iya ɗaukar addu'a kuma tana iya ɗaukar as-salatu salata, asalin sallar da aka sani. Malam ya ce mai sallah ko mai addu'a yana ganawa ne da Ubangijin shi. Don haka kada ya yi wasa, ya san cewa a fadar Allah yake. Ai ko fadar sarki ka je kana sauƙaƙa murya, ai ko kana ladabi da biyayya, ai ko kana yi bi a hankali, saboda kar kai laifi, buƙatar da ka zo gurin sarki ta samu ta ƙi samuwa.
To sai a fadar Allah ne za ka yi rashin kunya da rashin lissafi? Saboda haka yana da kyau mu dinga wato mai da al'amarinmu ga Allah lokacin da muka zo muke gaya wa Allah bukatunmu.